Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Raina Kama, wanda yake zuwa muku daga tashar Dausayi TV Channel. Bilkisu Ibrahim wato Bilin Abdul ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A gidanmu bayan kwashe mu dukkan amare, washegari 'yan biki suka fara kama gabansu, sai makusanta ne kawai aka bari. Lokacin da su Aisha suka koma sun iske Innaro na zuba tijara a tsakar gida. Wai an munafunce ta ba a ce ta fito ba lokacin da aka zo ɗauka ta. Daman ta san innarmu baƙin ciki take mata kar ta dangwali arziki. To kuwa ita ƙadangaren bakin tulu ce, babu yadda aka iya da ita. Duk wani makirci da innarmu za ta shirya mana akan kar mu taimaka mata, dole ne tana nan a matsayin uwar ubanmu. 'Yan gidanmu fa abin nema ya samu, sai fa aka hau dariya gatsa-gatsa, su da sauran baƙinsu. Innarmu kam murmushi kawai ta yi, zuwa yanzu ita ta wuce ƙaramar yarinya. Dama sarai ta san ba wai nadamar gaskiya Innaro ta yi ba, kawai dai wani abu da ke a ranta kawai. Ko leƙowa ba ta yi tsakar gidan ba, bare ma ta nuna ta san da ita take yi. Shigowar su Aisha da kayan niƙi-niƙi na biki da mom ta ba su, ya sa Innaro waftar leda ɗaya tana faɗin, "Munafukai, ashe ku ne aka tura domin ku tattaro komai, to Allah ya fi ku. Kafin mai biri ya ga mai gona, mai gona ya ga biri." Aisha za ta yi magana Mama Rabi'a ta hana ta, haka suka shige da sauran kayan suna ƙunƙuni. Innaro na buɗewa ta ga duk drinks ne a ciki, sai ta biyo bayansu. Leda ta dangwarar a falon tana kumfar baki. "Ba zan sha kayan ruwa ba, kayan fitsari. Yanzu yanzu a canza min ko kuma na kwashe komai, babu yadda za a yi da ni. Dangin tsiya, dangin rashin asali. A raba mu da baƙar zuciya mai cike da ninkufarci dai wallahi." Babu wanda ya tanka mata. Mama Rabi'a ta buɗe komai ta ɗiba mata. Ta nuna ledar da ta fi kowacce girma da Mama Rabi'a bata buɗe ba. "To uwar iya, ita waccan ledar meye a ciki?" Da sauri Bilkisu ta ɗauke tana murguɗa baki. "Wallahi babu mai baki wannan, domin a lissafe suke kuma mu aka bawa ba wani ba, zannuwa ne." "To 'yar karoro, ke kuma asuwa ɗauki mu je biki. Ai ba uban wani ya haifa min Auwalun ba da ya haifi Munaya. Sai ki bari sai Allah ya baki farin jinin auren ko da kansilan unguwarku ne, sannan ki mana iya yi. Ku ji min baƙar banza kawai." Baki Bilkisu ta taɓe suka ja ledar ita da Fina suka shige tsohon ɗakinmu. Yayin da su Aisha da Amira suka taka musu baya. Daga Mama Rabi'a har innarmu babu wanda ya dakatar da su. Ai ko sai Innaro ta saka kuka wai su Aisha sun zage ta a gaban innarmu bata ce komai ba. Duk abin da ke faruwa 'yan gidanmu na tsaye cirko-cirko suna dariya. Ya Hamid da ya shigo gidan ne ya zo har inda Innaro ke tsaye a ƙofar falon innarmu yana tambayar ta lafiya. Cikin kuka ta sharɓe majina ta kora masa bayani, kansa kawai ya girgiza. Dan shi lamarin Innaro baya burge sa. Da lallashinsa ta haƙura ta fita ya raka ta har gidanta da ledar da Mama Rabi'a ta zuba mata kayan bikin. A can ma zage-zage ta yi ta yi tana aibanta innarmu. Kunya duk ta ishi Gwaggo Safiya, ga sauran 'yan biki suna sauraron ta. Gwaggo Safiya fitowa ta yi ta baro gidan, gidanmu ta shigo ta zo tana ba ma innar. Shi innarmu ta yi ta ce, "Wallahi babu komai gwaggonsu. Ai inna ni ma mahaifiyata ce, me zai sa dan ta min abu ya zama ya ɓata min rai? Ai ta isa da ni ne shi yasa." Innarmu ta ba ma Gwaggo Safiya tausayi tana ƙara jinjina haƙurin innarmu a ranta. Tabbas da a cikin sauran matan gidan ne da Innaro ta magantu, dan ba raga mata za su yi ba, dan ma suna shakkar mazajen gidan su Abbanmu. Su Munubiya amaryar ya Marwan, baiwar Allah ta ban tausayi. Dan kallo ɗaya na mata na san ya Marwan ya ajiye miskilancinsa ya kashe arna. Duk ta kuma zama wata silent tana kwance a falonta da yayi kyau da tsari. Hannunta dafe da kanta, idonta a rufe tamkar mai barci. Tunanin innarsu da kewar 'yar uwarta ya gallabe ta. Gashi tun shekaran jiya ya Marwan ya karɓe phone nata ya kashe. Ta yi roƙon duniya ya bata ta kira Munaya da innarsu amma ƙememe ya hana. Ya dai kira mata innar sun gaisa jiya da daddare. Amma Munaya ya ce ba yanzu ba. Hawaye ne suka ziraro ta gefen idonta. Tun ɗazun ya shigo yake kanta tsaye bata sani ba. Tsugunawa ya yi saitin fuskarta ya fara share mata hawayen. Da sauri ta buɗe idonta. Ganinsa ya sa ta tashi zaune tana ƙarƙaro murmushi da masa sannu da zuwa.
Bai amsa ba, sai zama da ya kusa da ita ya jawo ta jikinsa ya rungume. Haba my baby, yanzu kukan nan ba zai ƙare ba? Ko har yanzu wajen yana ciwo ne na sake haɗa miki ruwan zafi ki shiga? Kanta ta girgiza masa tana kuma matso hawaye. Murya na rawa ta ce, "Ina kewar Munaya." Tausayi ta bashi, tare da mamakin tsantsar ƙaunar da suke ma juna ita da ‘'yar uwar tagwaicinta. Shi kuma wallahi baya son kiran Munayar ne saboda kar su shiga haƙƙin Galadima. Yanzun kam ba shi da mafita. Ya kai dubansa ga agogon falon 11:49 a.m. Maybe zuwa yanzu sun tashi. Wayarsa ya ɗauka ya lalubo lambar Munaya ya fara kira, cikin sa'a kuwa sai ga ta ta shiga. Miƙa ma Munubiya ya yi, cike da ɗoki ta karɓa tana murmushi tana hawaye. Shi sai ma abin ya so ba shi dariya. Ina cikin barci na ji ringing ɗin wayata, da ƙyar na lalubo ba tare da na duba ba na yi picking kawai. A kunne na na kara cikin muryar barci na yi sallama. Daga can Munubiya ta amsa mani. Ai zumbur na miƙe zaune don jin muryar gudan jini na. "Sweetheart, ke ce? Wallahi I miss you so much." Na faɗa ina share hawayen da suka ziraro min. Ita ma Munubiya hawayen take. Muryarta na rawa ta ce, "I miss you sweetheart, I love you, I love you forever." Sai kawai ta rushe da kuka tare da faɗawa jikin ya Marwan da ke kallonta tana rera kukanta. Hannu ya saka yana bubbuga bayanta yana murmushi, yayin da ni ma nake ta maimaita mata kalmar "I love you" ina kuka. Wayar ya Marwan ya karɓa, muryarsa kawai na ji yana faɗin, "To kukan ya isa haka ke ma. Kar Galadima ya gani ya ɗauka mun yi miki wani abu ne. Sai an jima idan kin nutsu na sake kiran ki." Ɗif ya yanke ba tare da ya jira amsa ta ba. Sai kawai na kuma rushewa da kuka na faɗa saman filillikan da suke zuba a saman gadon. Galadima da ke tsaye bakin ƙofar ya zo duba ni saboda dangin mom da za su mana sallama. Sai ya koma da baya bai bari na gansa ba. Zuciyarsa tana masa tunanin da wa nake waya har nake jera masa kalaman "I love you." Ya ɗan taɓe bakinsa tare da kau da tunanin a zuciyarsa. To shi ina ma ruwansa? Kwana nawa ne zai bani takardata na kama gabana? Falonsa ya koma ya zauna yana jan tsakin aiken Mama Fulani na ɗazun da ta tuna. Kuma jan tsaki yana gyara zamansa, dole ne ya taka ma tsohuwar nan birki da wuri. In ba haka ba tana neman shiga masa hanci. Abin da ya faru ɗazu ne da safe kusan around 7:30. Ya dawo daga masallaci bayan ya je ya tada ni ya dawo ɗakinsa. Zaune yake a doguwar kujera a falonsa yana azkar kamar yadda ya saba a kowace safiya ta duniya. Sarkin ƙofa ne ya masa knocking. "Waye?" Ya yi tambayar ba tare da ya buɗe idanunsa da suke a rufe ba. Sarkin ƙofa ya amsa da "Ni ne ranka ya daɗe, dama amintacciyar kuyangar Fulani ce ke neman iso." Sai da ya ja guntun tsaki sannan ya ce ta shigo. Babu daɗewa sai ga ta kuwa. Sai da ta yi sallama a ƙofar ya ba ta izinin shiga sannan ta shigo. Risinawa ta yi don ya hana ta durƙusa masa saboda ta manyanta sosai. Tana faɗin, "Barka da safiya ranka ya daɗe." Idonsa ya buɗe a kanta ya ce, "Kin tashi lafiya?" "Lafiya lau ranka ya daɗe. Dama Fulani ce ta ce a zo a ɗauki yankin jiya." Bai fahimce ta ba don haka ya ce, "Miye ne?" "Ka gafarce ni ranka ya daɗe. Yankin farin ƙyallen mutuntaka da aka shimfiɗa a gadonka jiya." Bakinsa ya taɓe ya maida kansa ya jingina tare da maida idonsa yadda suke. Kusan minti ɗaya har ma ta fidda ran zai amsa. Sai ta ji ya ce, "Ki je kawai, zan kawo mata da kaina." Idanu ta ɗan zaro waje saboda mamakin zancensa, amma babu yadda ta iya. Kowa a masarautar ya san murɗaɗɗen hali irin na Galadima, sai dai akwai shi da kirki da yawan kyauta. Ta rissunar da kai, "Na bar ka lafiya ranka ya daɗe, a fito lafiya." Uffam bai ce mata ba har ta fice ta rufo ƙofar. Azkar ɗinsa ya ci gaba da yi ba tare da ya maida hankali ba. Mom ce ta kira sa a waya. Bayan ya gaida ita cikin mutunci ta sanar masa ga su nan zuwa sashinsa su yi sallama. Dan jirgin 1 PM za su bi ya maida su tasu masarautar. Wannan dalilin ne ya saka shi zuwa sanar min, amma sai ya tarar ina waya da faɗin "I love you" ina kuka kuma. Shi ne ya juya ba tare da ya yi magana ba. Kamar na sani na tashi na gyara gadon fes, na ɗan yi shara duk da babu wani datti. Toilet na shige na yi wanka. Ina tsaka da shiri na jiyo sallamar da wata murya ke ta yi tun ɗazun. A gurguje na shirya na je na buɗe ƙofar. Yara ne matasa a durƙushe can gefe a falo na, sai waɗanda suka ɗan girme musu su biyu. Ina fitowa suka zube suna gaida ni. Abin da baka saba gani ba. Duk sai kunya ta kama ni na ce, "Please ku tashi, menene ya faru?" Ɗaya a cikinsu ta ce, "Gimbiya ranki ya daɗe, ki gafarce mu. Mu Mu ne masu miki hidima. Sunana Alawiya, ni ce mai gyara miki makwancinki kawai da shirya ki. Su kuma waɗannan za su ci gaba da sauran hidimominki irin su gyaran falo, girki, wanki, baki labari da sauransu. Babbar jakar uba, shirin ma sai an min kamar wata 'yar bebi. Ni dai na ga Idi gaskiya, wannan wace irin rayuwa ce haka? Ranki ya daɗe, za mu iya fara aikinmu? Alawiya ta kuma maimaitawa a ladabce. Kafin na bata amsa muka jiyo gyaran murya a bayanmu. Dandanan na ga sun juya suna kwasar gaisuwa, jikinsu har ɓari yake yi. Hannu kawai ya ɗaga musu kafin ya buɗe baki da ƙyar ya ce, me ya faru ne? Alawiya ta kuma risina da kai ta ce, ranka ya daɗe, mu ne masu yi ma Gimbiya hidima. Shiru tamkar ba zai amsa ba, ya ɗan yamutsa fuska yana gyara tsayuwa. Wane ne ya turo ku? Ranka ya daɗe, Mama Fulani ce. Bai ce komai ba ya raɓa ta gefe na zai wuce ciki. Har ya kusa shiga sannan ya ce, za ku iya tafiya, zan neme ku. A tare suke faɗin, godiya muke ranka ya daɗe, Allah ya kiyaye ka ya tsare bayanka da gabanka. To tuni ma ya riga ya shige, ni kam tausayi suka bani wannan abun da suke yi. Na ce, please ku tashi ku je kawai. To ranki ya daɗe, godiya muke yi. Ni dai juyawa na na shiga ɗakin nima don bana son wannan kirarin wallahi. A saman sofa na iske shi zaune ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya yana waya. Idanu ya ɗago ya ɗan kalle ni ya janye. Kunya ce ta kama ni saboda babu ko gyale a jikina. Gashi kayan siket da riga ne, kamar munafuka haka na wuce inda akwatina yake da aka kawo da safe. Ni ma farkawa na yi kawai na gansu a ɗakin. Gyale na ɗauka na yafa sannan na je bakin gadon na zauna ina sauraron wayar da yake yi. Abin da na fara lura da halayensa shine shi mutum ne mara son hayaniya, komai nasa za ka same shi a natse yake yi. Yanzu haka a ɗaki ɗaya muke zaune amma ba komai nake ji ba a maganar da yake yi. Ga jan aji tamkar wani mace. Jinin mulki da ke yawo a jikinsa ne ke ƙara masa ƙasaita da izza. Gyaran muryar da ya yi ce ya saka ni ɗagowa na kalle shi idonsa a kaina. Da haka muka haɗa idanu. Kowa janye nasa ya yi cike da basarwa. Sai na samu kaina da ce masa ina kwana. Ya ja wasu second sannan ya ce, kin tashi lafiya? Alhamdulillah kawai na ce masa na yi shiru. Shiru muka yi babu wanda ya sake magana, yana ta aikin latsa wayarsa. Ni kam ina satar kallonsa da mamakin wannan halayya tashi. Shi ko ma takura baya yi? Ina daɗi don Allah kai kenan kullum baki ɓam. Kusan mintuna 5 muna a haka ba ka jin komai a ɗakin sai ƙarar AC. Ni duk ma sanyin ya ishe ni. Ba tare da ya ɗago ba ya ce, me kike buƙata a kawo miki breakfast? Allah shi kyauta na faɗa a raina kafin na ce, ko meye ma. Idanunsa ya ɗago yana kallo. Bai ce komai ba ya janye ya maida ga wayar. Sai kuma ya saka a kunne. Mom, ki ba su su kawo abincin, ta tashi. Ban san me ta ce masa ba daga can. Na ga dai ya yi murmushin gefen baki tare da yanke wayar. Ya kalle ni yana gyara zamansa tare kuma da shan mur. Alamun maganar da zai yi important. Ki kimtsa su Mommy za su iya shigowa a kowane time. Don zuwa anjima za su tafi. Duk yadda dai za ki nuna musu wani abu ya shiga tsakanina da ke ki yi. Don ba na son su tafi da wani zargi a ransu, okay? Duk da na fahimci inda zancensa ya dosa, hakan bai hana ni yi masa kallon mamaki ba na ce, kamar ya, ban gane ba fa ni. Shi ma kallon mamakin ya min, kamar zai yi magana sai ya fasa kuma. Ya ɗan furzo huci a bakinsa kafin ya cije lips nashi da ɗan ƙarfi. Tsaye ya miƙe yana zuba wayoyinsa cikin aljihun shi. Sannan ya fara tafiya. Sai da ya kusa fita sannan ya ce, ki nuna musu tamkar wata mu'amalar aure ta shiga tsakaninmu. Wannan shine kawai mafita. Idan kin gama ki zo ki yi breakfast. Ficewarsa ya ida yi. Yayin da ni kuma na sauke ajiyar zuciya. Dan ni maganganun nasa duk sun zo min a curkuɗe. To mom ɗin nasa ba a gidan take ba ko me? Sannan kuma ai mu ya kamata mu je mu gaishe ta ba wai ita ta zo ba a ganina. Me hakan ke nufi? Ba ni da mai bani amsa ta, don haka na miƙe a gadon ina sauke numfashi. Ina son kiran Munubiya amma ina tsoron ya Marwan. Wayar innarmu na kira amma a kashe, idona ya cika da ƙwalla. Murya na rawa na ce, wayyo innarmu, I miss you wallahi. Ji nake tamkar na yi tsuntsuwa na ganni a gida. Dama ashe akwai randa za ta zo na kwana na tashi ba a gidanmu ba tare da Munubiya ta ba. Gaskiya masu cewa aure da daɗi ba su da kai wallahi. Don Allah ina wani daɗi a nan? Da sauri na goge hawayena saboda jin maganar Samha a kaina. Jikinta a sanyaye ta zauna kusa da ni. Ni ma sai na yunƙura na tashi zaune ina murmushi da share sauran hawayen fuskata. Ni ma sai na zauna ina murmushi da share sauran hawayen fuskata.
Samha, yaushe kika shigo? Kanta ta langaɓe gefe cikin damuwa ta ce, "Anty, yanzu na shigo. Me ya saka ki kuka, ko Uncle Sam ne?" Murmushi na mata da ni dariya wannan shagwaɓar tata ke bani. Ko kaɗan ba ta ɗaukar kanta da girma. A'a Samha, ba shi ba ne ba, ina kika shige ne haka? Ina nan tun ɗazun. Na so zuwa amma Mommy ta hana ni. Yanzu ma tare muke da su Mom. Suna falo, ki saka alkyabba mu je. Kallon jikina na yi na ce, bara dai na saka hijab. Allah alkyabba ɗin nan nauyi take min. Dariya Samha ta yi, lallai anty, ai in dai kina gidan nan dole sai kin saka ta. Sai dai idan kun taho Indiya. Yanzu ma fa dole ki saka. Ba dan na so ba na ɗauko Samha ta taya ni sakawa. Sannan muka fita bayan na fesa turaruka na masu daɗin ƙamshi. A zatona suna falo na, ashe suna nashi. Samha na riƙe da hannuna tamkar wata 'yar jagora har sashinsa. Wanda sai yanzu ne nake ɗan kallon wasu abubuwan duk da face ɗina a rufe take da hular alkyabba. Sallama muka yi a ƙofar falon aka ba mu izinin shiga. Gabana na dukan tara-tara muka shiga. Duk zatona irin suna da yawa ɗin nan ne, sai na gansu su biyar kawai, kuma duk manya ne. Mom kawai na gane a cikinsu, sauran ban san su ba. Sai kuma shi boss ɗin yana zaune a kujera mai zaman mutum ɗaya, kamar ma yana waya ne. Ban zauna a kujera ba sai a ƙasa. Mom ta yi saurin faɗin, "A'a ɗiyata, tashi ki zauna saman kujera mana." Na girgiza muryata a raunane na ce, "A'a, nan ma ya isa." Sannan a ladabce na gaishe su cike da fara'a da sha'awa suka amsa. Shi kansa uban gayyar sai da ya kalle ni. Ya ji daɗin girmamawar da na ba ma ƙannen mahaifiyarsa. Samha ta raɗa wa Mom magana a kunne wai ta iske ni ina kuka. Murmushi kawai Mom ta yi, ta san kukan bai wuce na shiga ƙwaryar manya ba. Ga ɗan nasu da gani jarumi ne. Ai kam Mom rago ne tunda ba abin da kike tunani ba ne. Kallon Galadima ta yi da ke hararar Samha, gulmammiya, me kike faɗa? Tashi ki bar falon nan. Tashi ta yi tana zumbura baki. Wallahi Uncle Sam ni ban ce wani abu ba. Mom, don Allah wani abu na ce? Murmushi Mom ta yi ta ce, a'a, ba ki ce komai ba. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, na ji tunda kin Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, na ji tunda kin rako ta, wuce ki tafi. Fita ta yi tana daddaka ƙafafu. Ya ja guntun tsoka yayin da su Mom suke mata dariya da tsokana irin ta kakanni. Ni dai kaina na ƙasa, ni ma ina murmushin rigimar 'ya da uba. Duk da ma har yanzu ban san ya suke ba, ina ji dai tana Uncle Sam. Bayan fitar Samha, ɗaya a cikin matan ta kalle ni, "Ɗiyarmu, cire hular ki sha iska kin ji? Mu nan duk iyayenki ne, daina jin kunyar mu." Babu yadda na iya, dole na zame hular alkyabba ɗin. Amma kaina na duƙe sosai yadda ba za su ga fuskata ba. Nasiha mai ratsa jiki da ɓargo suka shiga mana daga ni har shi. Duk jikinmu sai ya yi sanyi ƙalau. Ni kam kuka ma nake yi, don dama kaɗan nake jira a taɓa ni na fashe. Sun daɗe sosai sannan suka ajiye min kyaututtuka suka tafi har da shi domin yi musu rakiya. Bayan fitarsu sai na shiga rera sabon kuka. Sai da na yi mai isata sannan na tashi da nufin tafiya nawa ɗakin. Kallon falon na shiga yi, masha Allah komai ya yi a falon nan. Kujerun navy blue ne, sai labuloli da carpet sun kasance silver da kwalliyar ƙananun flowers blue. Babu wani tarkace sosai. Wani hotonsa ne ya masifar ɗaukar hankalina. Gaskiya hoton ya ɗauku. Yana sanye cikin kayan sarauta a kan dokin da shi ma ya sha kwalliya. Murmushin da ke ɗauke a face nashi shi ne ya kuma ƙawata tsarin hoton. Ga hoton irin ƙaton nan ne kamar ka masa magana ya amsa maka. Na juya na kalli ɗayan da ke bangon kudu, shi kam sanye yake cikin farin wando ƙal da farar riga ita ma. Ya tsuke ƙugunsa da baƙin belt, takalmansa da hularsa duk baƙaƙe. Yana a wani ƙaton fili ne da ya ƙawatu da korayen ciyayi. Hannunsa riƙe da wani ƙarfe, ga ƙaramar ball a gabansa. Nan ma fuskarsa washe da murmushi, har haƙoransa sun fito waje. A raina na ce dama ɗan wasan golf ne ko kuwa ya saka kayan ne kawai. Da sauri na jiyo jin motsi a bayana, sai kunya ta kama ni ganinsa tsaye harɗe da hannayensa a ƙirji yana kallo na. Gudun kar ya zaci kallon hoton nake sai na yi saurin cewa, dama kana buga golf? Murmushin gefen baki ya yi, ya tako a hankali ya zauna a kujerar da ke kallon hoton. Shi ma idonsa na kan hoton. Ya ɗaura ƙafarsa ɗaya kan ɗaya. Jin ya yi shiru ya sa ni juyowa na kalle shi. A tunanina ko bai ji ba ne ba. Ido muka haɗa, kowa ya janye cike da basarwa, sai ya lumshe nasa tare da jingina da kujerar. Tamkar an masa dole ya ce, kina son wasan ne? Na ce kusan haka, duk da ban san kan wasan ba har yanzu.
Murmushi na ga ya yi kawai amma bai ce komai ba. Ni ma sai ban sake cewa komai ba, na juya zan fita. Idanu ya buɗe ya bi ni da kallo har na fice. Yana mamakin yadda ba ta da tsoro. Zai iya cewa ita ce yarinya ta farko budurwa da kan iya masa magana kanta tsaye ba da wani shakku ba a tare da ita. Tabbas a wannan fagen ya domin ta kafa tarihin da manyan 'yan mata masu ji da mulki da kansu suka kasa yi. Akwai 'ya'yan sarakuna da yawa da suke son sa amma sukan kasa faɗa masa. Sun sha shan alwashin a kansa amma da zarar sun haɗu da shi sai alwashin nasu ya gudu. Haka ma 'ya'yan manyan attajirai. Kuma bai san abin da ya sa suke jin shakkar tasa ba. Shi dai kawai abin da ya sani baya sakar musu fuska. To ita wannan tatsitsiyar yarinyar ko da fuskar tasa ta kai hadarin gabas murtukewa ba ta shakkar masa magana. Ya cije lips nashi yana taɓa bakinsa wanda shi ya san dalilin yin hakan. Mama Fulani ta gama cika ta yi fam da rainin wayon Galadima. Ba a taɓa angon da ya yi abin da Galadima ya yi ba a masarautar. Duk randa ango zai shiga ɗakin amarya za a kai farin ƙyallen da suke kira yankin mutuntaka a shimfiɗa a gado. Washegari za a aika a ɗauko domin kowa ya ga mutuncin da yarinyar ta kawo. Sannan dole ne kuma ka kawo ta da safe ta gaida matan sarki da sarki kafin ya fita fada. Kuma sauran jama'ar gida waɗanda suka kasance iyaye. Amma saboda rashin mutuncin fanɗararren yaron can an je ɗaukar ƙyallen ya ce zai kawo da kansa saboda shi ne shugaban marasa kunya na duniya. Ta aika bayi masu hidima da mata CID ya koro su wai zai neme su. Ga shi ana neman ƙarfe 3 na yamma amma har yanzu bai zo gaisuwa ba shi da matarsa. Sai bayinta ne ke sanar mata sun ga ya rako dangin uwarsa lokacin da za su tafi. Amma ita tun da ya zo bikin nan ba ma ta saka shi a idonta ba sai ranar da aka yi mothers and tarbar amarya event ta gansa a wajen. Yaron nan fa yana shigar mata hanci da yawa fa. Bari ta ga iya gudun ruwansa da ƙarshen wutsiyar iskancinsa. Ai ko ubansa bai isa mata abin da gagararren yaron nan ke mata ba a gidan nan. Shi bai ma san tana yi ba. Dan tun bayan fitar Munaya daga sashinsa ya tashi zuwa masallaci sallar azuhur. Ana idarwa ko yarda su haɗu da sarki bai yi ba ya shiga gida. Shigewarsa ya yi bedroom ya yi kwanciyarsa domin ya samu ya ɗan huta. Jikinsa duk ciwo yake masa saboda ainan-ainan na al'adar biki. Duk ya san ko rabin hidimar da Harun ya yi shi bai yi ba. Sai ma ka rantse Harun shi ne angon wallahi. Bai wani daɗe da kwanciya ba barci ya kwashe shi hankalinsa kwance. A gidanmu ma dai baƙi kowa ya kama gabansa an bar su daga su sai su. Da daddare Abba ya ce a shirya da safe kowacce a bi ta da akwatunanta, shi bai ga dalilin ajiyewa ba. Duk sun amsa da to amma kowacce burinta a ce da ita aka kai nawa, don suna son su yo kallon ƙwaf. Ba su gamsu da labarin da 'yan kai amarya suka faɗa ba a kan gidana da na Munubiya. Su a tunaninsu ma an aure ni ne domin a maishe ni baiwa. Yaushe na kai matsayin da har ɗan sarki guda mai sarautar Galadima zai gan ni ya ce yana so? Bayan lungu da saƙon hotunan mun gama zagaye duniya ni da shi. Ƙila ma da gaske ya gama lalata ni ɗin. Haka dai suka yi ta gutsuri-tsoma da kushe irin na masu hassada. Duk da wasu abubuwan suna dawowa kunnen innarmu, ba ta ko damuwa, ita dai babu abin da za ta ce ma Allah sai godiya. Tunda 'ya'yanta kowanne ya samu matsuguni, yanzu sai ta maida hankalinta ga ibadar Allah da tarbiyyar yaranta biyu maza da suka rage, su ne ba su gaji ba in dai tozarci ne. Zuwa la'asar Mama Fulani ta fara ƙananun magana akan rashin nuna shaidar Munaya ta kawo budurcinta da kuma rashin fitowar su gaida mutane. Allah sarki Anty Mimi, sai abin ya dame ta. Ganin yadda ake ta ƙananun magana a masarautar, hakan ne ya sa ta nufar sashin Galadima. Babu zancen jiran a mata iso, sarƙin ƙofa ya ba ta hanyar ta shiga. Tun a falon farko da ya raba sashina da nasa ta ce bayinta su jira ta. Babu kowa a falonsa, don haka ta zauna ta ɗau waya ta kira sa, don ba ta san halin da yake a ciki ba. Bai kuma kamata ta shiga kai tsaye ba balle yanzu yana da mata. Fitowarsa kenan daga wanka saboda tashin da ya yi a makare bai samu sallar la'asar ba. Sai a nan ɗaki ya yi ta sannan ya shiga wanka. Wayar ya kalla yayin da yake goge ruwan fuskarsa. Ganin Anty Mimi ya sa shi picking call ɗin, sai ya saka a hands-free yana ci gaba da hidimarsa. My aunty, kin ɓuya fa. Na ɓuya ko ka ɓuya mai ƙani? Ga ni zaune ai a falonka. Kai haba dai, to ba ni kamar 5 minutes na shirya na fito. Ok, babu damuwa. Bai wani daɗe ba ya fito sanye cikin farin voile mai shara-shara, ya yi kyau sosai. Sai zabga ƙamshin turarensa yake yi na koyaushe.
Daga shi har Anty Mimi suka sakar ma juna murmushi. Ya zauna kujerar da ke kallonta yana faɗin, "Sweetie anty na, anya kuwa yanzu ba mu raba da Munaya ba mai ƙani?" Murmushi ya wanda har haƙoransa na bai. Murmushi ya yi wanda har haƙoransa sai da suka bayyana. Ya ɗaura ƙafafunsa ɗaya kan ɗaya yana gyara zama. In haka kike so my aunty, sai ku raba ai. Dariya ta yi ta ce, na ma bar mata. Wai ka san me ke faruwa a gidan nan kuwa? A'a, sai kin faɗa. Tun kafin tafiyar su Mom aka fara ƙananun magana a masarautar nan. Wai an zo karɓar yankin mutuntaka ka hana. Ya ja tsaki yana jingina da kujerar da lumshe idanunsa. Anty Mimi, don Allah kar ki biye ma waɗannan jahilcin ke ma. Ya buɗe idonsa a kanta, ransa a ɗan ɓace ya ci gaba da faɗin, kawai da wanda ya kai sanin sirrinka da wanda ma bai kai ba wai duk sai sun sani. A wace ayar Alƙur'ani ko hadisi aka ce dan ka tara da matarka a daren farko sai duniya ta sani? Ita mai aiko a ɗauki ƙyallen in ce a gaban kowa na gidan nan lokacin da abun nan ya faru take faɗin bakinta ba zai iya maimaita ƙazantar da na yi ba. To kuma tunda ta riga ta san na yi ƙazantar a baya, meye na aiko da wani ƙyallen banza da wofi? Wallahi fa suka kai ni ƙarshe zan shuka rashin mutunci, kin ji na rantse. Shiru Anty Mimi ta tana kallon sa. Ta san ransa ya kai ƙololuwar ɓaci, dan Galadima yana da haƙuri sosai. Gudun kar matsala ta biyo saboda ciwonsa sai ta kwantar da murya. Haba mai ƙani, kwantar da hankalinka mana. Ai abun ba na ɓacin rai ba ne ba ka ji? Haba mai habibi. Anty Mimi, na gaji ne wallahi. Rashin mutuncin masarautar nan ya fara isa ta. Ni fa komai zan iya kawo shi ƙarshe a wannan karon. Tasowa ta yi ta zauna a kujerar gefensa, ta kama hannunsa, "Please cool down mana my man. Ka ci gaba da haƙuri tamkar yadda kake yi a baya. Allah yana tare da masu haƙuri. Mamma ba za ta ji daɗin wani abu ya biyo baya ba. Haka ma Abi, duk da yana a kwance zuciyarsa za ta yi ƙunci. Kansa ai suke mawa, yanzu ina iska ya furzar daga bakinsa sannan ya nuna mata bedroom ɗinsa da hannu. Tashi ta yi ta shiga, a saman sofa ta ga ƙyallen, don haka ta ɗauko ta fito. Zama ta kuma yi a kusa da shi. Mai ƙani, ina za mu samu syringe? Idonsa ya buɗe ya kalle ta, syringe kuma? Me za ki yi da shi? Amir, duk abin da za mu yi mu kare mutuncin mahaifinmu da lafiyarka da duk abin da za mu yi mu kare mutuncin mahaifinmu da lafiyarka, mu yi shi mu zauna lafiya. Yanzu dai ka sa wani ya kawo mana. Bai ce komai ba ya jawo wayarsa ya kira Muftahu. Buƙatarsa ya faɗa masa sannan ya yanke wayar ba tare da ya jira cewar Muftahun ba. Wata hirar Anty Mimi ta ɗauko masa tun yana basar da ita har ya fara tanka ta. Daga nan suka ci gaba da hira. Knocking ɗin ƙofar aka yi, Galadima ya ce, "Waye?" Sarkin ƙofa ya ce, "Ranka ya daɗe, Yallaɓai Muftahu ne ya zo ya ce a masa iso. Ka ce ya shigo." Da sallama Muftahu ya shigo ya risina ya gaida Anty Mimi sannan ya ba ma Galadima hannu suka gaisa cikin musabaha. Ledar hannunsa ya miƙa wa Galadima. "No, ka ba ma Anty Mimi." Anty Mimi ta karɓa ta fito da syringe ɗin ta ɓare daga ledar. Haɗawa ta yi tare da allurar sannan ta janyo caja ta ɗaure tsintsiyar hannunta. Galadima da Muftahu dai kallonta suke yi. Allurar za ta tsira Galadima ya riƙe, "Me za ki yi haka ne Anty Mimi?" Samir, wannan ita ce kawai mafita. Ka bari kawai na ɗiba a saka musu. Da safe sai ka ba su. Lips ɗinsa ya cije da ƙarfi, ya shiga kwance cajar da ta ɗaure hannunta. Ki bar sa, zan saka musu nawa. Yanzu ma ko da an saka zai bushe ne don ya yi wuri ai. Kar fa ka zo ka shuka ni. Kar ki damu zan yi, ke ma kin sani ai. Tunda na amsa to zan yin. Miƙewa tai tana faɗin, shikenan to bara na duba ƙanwata ita ma. Kansa kawai ya jinjina mata yayin da Muftahu ya mata sallama ta fice. Wai me ke faruwa ranka ya daɗe? Tsaki Galadima ya ja ya shiru kusan minti 2 har Muftahu ya yanke tsammani da samun amsa. Labarin komai ya bashi. Shi ma Muftahu tsaki ya ja, wai don Allah yaushe za a daina jahilar al'adar nan a masarautar nan? Abin da ba addini ya wajabta ba sun kama sun riƙe, kuma duk matsalar tsohuwar nan ce wallahi. Masarautu nawa ne suka daina wannan abin, amma mu ta kafa ta tsare. Allah lokacin da aka yi na Uncle Hayatuddin, kunya abin nan ya bani saboda shi kawai na taɓa gani. Sashi-sashi fa haka aka yi ta nuniyar abin nan a masarautar nan wallahi. Wani mugun tsaki Galadima ya ja saboda haushi da abin ya kuma bashi. Fitar ma da ya yi niyya sai ya fasa. Ni ban san me ke faruwa ba ma, ina ɗaki kwance duk kewa da kaɗaici sun gallabe ni.
Ga wayata babu caji saboda na manto cajar a gida. Na yi zurfi a tunani na ji ana sallama, firgigit na yi sannan na amsa. Hijab ɗina na jawo na saka, ina ƙoƙarin tashi ta shigo. Da sauri na miƙe ina mata sannu da zuwa, don na riga da na shaida ita ce Anty Mimi. Risinawa na yi na gaishe ta, ta amsa cike da fara'a, sannan ta zauna. Miƙewa na yi na nufi firij domin ba ta ruwa, amma sai ta dakatar da ni ta hanyar kamo hannuna. No ƙanwata, barshi kin ji? Yi zamanki, ya zaman kaɗaici da baƙunta? Kaina a ƙasa na yi murmushi kawai, sannan na ce alhamdulillah anty. Masha Allah ƙanwata, babu dai wata matsala ko? Kaina na ɗaga mata alamar babu, daga nan muka yi shiru saboda rashin sabo. Zuwa can na ce ina Samha? Tun ɗazu ta ce za ta dawo amma har yanzu. Murmushi ta yi ta ce sun fita ne ita da Sauban tun ɗazun, amma na san suna hanyar dawowa kam. Ayya, Allah ya dawo da su lafiya. Ta amsa da amin tana miƙewa. Har falo na na mata rakiya. Ina jin daɗin yadda take nuna tana so na. A can kuwa bayan Muftahu ya fito daga wajen Galadima sai ya yi murmushi. Tabbas ya samu hanyar da za ta zame masa tsanin cikar burinsa. Da wannan kawai zai iya cin galaba a kan Galadima. Da wannan tunanin ya hau mota ya bar masarautar gaba ɗaya. Bayan sallar isha'i ina zaune ina karatun Alƙur'ani Galadima ya shigo. Ban daina ba sai da na kai aya sannan na ɗago domin gaida shi, sai na ga idonsa a kaina. Janyewa na yi na ce barka da dare. Bai amsa ba, cewa kawai ya yi tashi ki shirya za mu je gaisuwa cikin gida. Ni ma sai ban amsa mishi ba, na miƙe kawai na maida Alƙur'anin inda na gansa. Tashi ya yi ya fita don ya bani damar shiryawa. Ban ja wani lokaci mai tsayi ba na fito cikin alkyabba. Tsaye na iske shi a falona ba tare da ya ce uffam ba ya fara ƙoƙarin fita. Ni ma sai na bi bayansa ba tare da na tanka masa ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel.